Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Kwankwaso ya mai da martani kan rufe ofis ɗin NNPP da 'yan sanda suka yi a jihar Borno gabanin ziyararsa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji kanun labaran. Sanatan Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, ya yi tir da rufe sabuwar sakatariyar jam'iyyar tasu da aka yi a Borno. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar ta NNPP da su kwantar da hankalinsu yayin da ake ƙoƙarin warware matsalar da take faruwa. Rufe hedkwatar na zuwa ne a lokacin da ake shirin Kwankwaso zai ziyarci jihar ta Borno a cikin kwanan nan don ƙaddamar da ofis ɗin nasu na NNPP. A cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Alhamis 25 ga watan Agusta, tsohon gwamnan na jihar Kano ya yi Allah wadai da matakin da aka ɗauka. Amma duk da haka ya yi kira ga magoya bayan na jam'iyyar ta NNPP da su kwantar da hankalinsu tare da kasancewa masu bin doka da oda yayin da ake ƙoƙarin warware matsalolin da suke aukuwa.